Wa ma umiru, ba umurci bayi da su bauta ma Allah ba, illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin, sai don su bauta ma Allah suna keɓantarsa da addinin da wannan bauta da suke yi shi kaɗansa. Yana daga cikin manyan darussa da suratul Luqman ta zo da shi. Lokacin da Luqman ya ajiye ɗansa yana mishi wa'azi game da abin da ya shafi hakkoki da alaƙoƙi da suke tsakanin shi da mahaliccinsa. Allah ya ce wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah. Allah ya ce ka tuna lokacin da Luqman ya ajiye ɗansa yana mishi wa'azi. Ya bunayya, ya ce mishi ya ɗana, la tushrik billah, kar ka yi shirka da Allah. A alaƙarka da Allah wannan shine lamba ɗaya, ka bauta mai shi kaɗai, a bautar kar ka yi tarayya da shi da komai. Shine ma'anar la ilaha illallah. Ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Ana ce mishi annafi wal isbat, korewa da tabbatarwa. La ilaha, ba wani abin bauta da gaskiya, kaga ka kore ma kowa. Allah ya ce sai ka ce illallahu, sai Allah. Ya bunayya, ya ce mishi ya kai ƙaramin ɗana, la tushrik billahi, kar ka yi shirka wa Allah. Inna shirka la zulmun azim, domin shirka zalunci ne babba. Wannan gaban tana da muhimmanci kowane bawa ya fahimci waɗannan abubuwa guda biyu da suke gaba gare shi, wadda su ne mafiya girman abun da ke kan kowane ɗan adam. Na farko, bauta ma Allah. Na biyu, kaɗaita Allah da bautar. Idan ka dukufa, ka dage, ka tsaya wajen bauta ma Allah, baka gama aikin ba, sai ya zam wannan bautan kuma ka juyar da ita ne ga Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗansa. Baka mai tarayya da kowa a cikin bautan ba, shi kaɗai kake bautawa, kuma baka mai tarayya da komai da kowa a cikin bautan ba. Waɗannan abubuwa guda biyu, ‘yan uwa masu albarka, kowa ya yi ƙoƙari ya fahimce su kafin al'amarin Allah ya zo mishi. Abu na farko, dalilin halittarka shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ka bauta ma Allah, ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ba zai yiwu in akwai shirka a cikin ibadarka a ce kuma za ka iya kaɗaita Allah da bauta ba. Bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. Wannan dalili ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka, rabautuwarka a duniya da lahira yana alaƙa da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ya zam dukkan nau'in bauta ka juyar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ita bauta ta kasu kashi-kashi. Akwai al'ibadatul qalbiyya, ibadodi na zuciya, irin tawakkali ibada ne. Fatanka, tsammaninka, tsoronka, fargabanka, duka waɗannan nau'uka ne na ibada. To ya zam ka juyar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Karkarataya da wani abu koma bayan Allah. So muhabba, so son Allah, son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, son musulunci, son musulmai 'yan uwanka, son ayyukan alkhairi, duka wannan Ibada ce da ake yin ta da zuciya. To daga lokacin da ka so wani abu sama da son Allah, ka so wani abu sama da musulunci, ka so wani abu sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka yi tarayya ma Allah a cikin soyayya. Daga lokacin da ka so wani abu, ka fifita soyayyarsa akan son Allah, hukuncin Allah, maganan Allah, dokar Allah, ko ka daidaita na wani Allah da Allah, to ka yi tarayya ma Allah. Irin tawakkalinka, fatarka, tsoronka duka ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko da irin tsoro ne na ɗabi'a ko soyayya ce ta ɗabi'a. Akwai tsoro wadda wannan tsoro ne na ɗabi'a, wadda ba laifi ka ji wannan tsoron. Wata hanya ce aka ce 'yan fashi sun tsare hanyar ba a bi, sai ka ji tsoro sai ka canza hanya. Wannan tsoro ne ya halatta, Allah ba zai ce ka ji tsoron wani Allah ba, domin wani abu ne wadda a zahirinsa zai cutar da kai. Irin wannan ne Allah ya ambata game da kissar Annabi Musa da yake cewa Fir'auna, wa fafarartu minkum lamma kiftukum fa wahaba li rabbi hukuman wa ja'alani minal mursalin. Annabi Musa ya ce wa Fir'auna, lokacin da na bugi wani daga cikin mutanenku har ya faɗi ya mutu, fafarartu minkum, to sai na gudu daga cikinku, lamma kiftukum, lokacin da na ji tsoronku kar ku far mini, fa wahaba li rabbi hukuman wa ja'alani minal mursalin. Jama'a mun fahimta? Tsoro na ɗabi'a, mutum ya ga maciji ya gudu, mutum ya ga wani abun da zai cutar da shi ya gudu. Amma tsoro da ake kadaita Allah da shi shine tsoron abin da zai faru a mustaqbal ɗinka. Yanzu wani shi kadai yana zaune lafiyansa kalau, amma yana cikin fargaba game da tsoron ciwo kaza, kuma ciwon nan ba ya kama shi ba ne, ba yana tare da shi ba ne. Yana da tsoron abu kaza wadda wannan abun ba mai iya afkar da shi idan ba Allah ba. Akwai ibada wadda ake yin ta da harshe, irin tasbihi, irin tahalili, irin takbiri, irin karatun alkur'ani. Dukkan waɗannan nau'uka na bauta ana juyar da su ne ga Allah shi kaɗai. Akwai bauta da ake yi da gangan jiki, irin sallah, irin hajji, irin umra. Akwai bauta da ake yi da dukiya, irin sadaka, irin zakka. To dukkan nau'in bauta na Allah ne shi kaɗai, ba a haɗa shi da wani a cikin wannan bauta. Ya ce mishi la tushrik billah, kar ka yi shirka wa Allah. Jama'a, duk abin da za ka lakato a rayuwa, ka guji fadawa cikin tarayya ma Allah akan duk abin da yake hakkin Allah ne shi kaɗansa. Yadda muke maganan nan, wani ya fada harkan shirka akan aikin ofis. Wataƙila wani mukami yake so, wani matsayi yake so ya kai, amma hanyar da zai bi a tunaninsa na isa zuwa ga wannan matsayin sai ya hada da shirka. Wani za a nemi bokaye, a yi tsafe-tsafe, a yi kulumboto, a kafirce ma Allah domin neman wannan matsayin. Wani zai yi shirkan saboda isa zuwa ga wani matsayi na siyasa da yake so. Wani zai yi shirka ma Allah akan harkar kasuwansa, wani zai yi shirka da Allah akan neman ilimi, wata za ta yi shirka da Allah akan ta mallaki mijinta, wata za ta yi shirka da Allah akan ta kori kishiyarta, wata za ta yi shirka da Allah akan abubuwa da dama na rayuwa. Wani kuma zai riƙe wani salihin bawa ne yana bautansa koma bayan Allah. Wani idan ya tashi roƙon abin da ake roƙon Allah, kabarin wani daga cikin salihan bayi ko wani waliyi ko wani wadda yake kyautata wa zato, zai je kabarin ya roƙe shi wannan abun. Jama'a mun fahimta? To babu asara Mafi muni da bawa zai samu kansa a ciki kamar tarayya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya ce la tushrik billah, kar kai shirka da Allah. Inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne babba, domin mafi munin zalunci shine a ce ka shiga cikin hakkin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce mutum ya fuskanci wani ƙalubale na rayuwa a cikin rayuwarsa, har rayuwar ta kaima ba zai isa zuwa ga nasara ba a zatonsa har sai ya yi shirka ma Allah. Lafiya yake nema? Aiki yake nema? Menene yake nema? Wannan ya ja shi ya je ya yi tarayya ma Allah a cikin wani nau'i na bauta da Allah yake banta da shi, to ya yi asaran wannan abun a duniya, ya yi asaran wannan abun a lahira. A gaba sai ya ce wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah ya ce to kuma ɗan adam, mun yi wasiya ma ɗan adam game da mahaifansa. Wa wasainal insana biwalidayhi, Allah ya ce mun yi wasiya wa ɗan adam game da al'amarin iyayensa, mahaifinsa da mahaifiyarsa, akan ya kyautata musu iyakar kyautatawa. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin. Allah ya ce ɗan adam ya tuna mahaifiyarsa ta ɗauke shi juna biyu, rauni akan rauni. Turran da mahaifiyarka ta samu cikinka, abubuwanta ba su taɓa zama mata daidai ba har sai ran da ta haife ka. Wa fisaluhu fi amain, Allah ya ce da ɗaukan cikin da kuma bayan ta haife shi a ci gaba da shayar da shi, ana kulawa da shi, sai da ta kwashe tsawon shekara 2 a cikin wannan ɗawainiyar. Allah ya ce wa in jahadaka na'am an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah ya ce to ka gode mun, ka gode wa mahaifanka, makoma gare ni take. Sai ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Allah ce to amma idan suka nemi su tursasa ka, uwa da uba, ala an tushrika bi, akan kai shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmun, kuma abin baka da ilimi a kansa, ma'ana Allah bai saukar da dalili akan ayi musu da'a akan wannan shirkan ba, fala tuti'huma. Allah ce to kar ka musu biyayya. Wato yadda saƙon yake shine idan ɗan arziki ne, idan kujera yake kanta na mulki, kujera yake kanta na iko, inda za a ce mishi ka zaɓi uwa da uba ko kujeran, zai ce ya zaɓi uwa da uba. Duk wata dama da zai samu a rayuwa, in ɗan arziki ne, da za a ce to wannan daman da ka samu ka zaɓa, kowannar daman ko mahaifiyarka, zai ce ya zaɓi mahaifiyarsa. To Allah sai ya ce ko da mahaifi ne da mahaifiya suka nemi ka yi shirka da ni, ka mun tarayya, kar ka musu da'a, to ina kuma neman abun da bai kai uwa da uba kima ba a ce ka yi wa Allah tarayya. Jama'a mun fahimta? Duk abinda, duk yadda gidanka ya kai gida, inda za a ce to ka zaɓi ɗayan biyu, ko mahaifiyarka da mahaifinka ko gidan, za ka ce ka zaɓi iyayenka. Idan ofis ne a ce wannan ofis ka zaɓa, ko mahaifiyarka da mahaifinka ko kuma ofis ɗin, ɗan arziki zai ce ya zaɓi mahaifansa. To Allah ya ce ko akan mahaifanka kai shirka, Allah ya ce ka taɓe. To ina kuma ƙimar abun bai kai ƙimar iyaye ba, kuma kai tarayya ma Allah akai. Mafi munin abun da za ka yi a rayuwa ka lalace. Mafi munin abun da za ka yi a rayuwa Allah ya fita harkanka shine ka mai tarayya da wani. Ka mai tarayya da wani abu, ko ka mai tarayya da wani akan wani nau'i na hakkinsa da yake ɓanta da wannan hakkin. Saboda haka kowane musulmi daga cikin abun da ya kamata ya kiyaye Ba dare ba rana. Shine dalilin da ya sa Allah ya halicce ka, shine don ka kaɗaita shi da bauta. Abu na biyu, bautan nan ka tsaya ka yi ta shi kaɗansa, kar ka mai tarayya. Wannan shine abu na farko da in ka tsayu da shi ka rabauta a duniya, ka rabauta a lahira. Kar wani abu a rayuwar duniya ya ɗauke ka ya kai ka zuwa ga kafirce ma Allah ko shirka wa Allah akan komai a cikin rayuwa. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal kasirin. Allah ya ce mun yi wahayi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ila alladhina min qablika, mun yi wahayi ma waɗanda suka zo kafin ka, la in asharakta, Allah ya ce in kai shirka, la yahbatanna amaluka, duk aikin da kai zai ɓaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maganar da aka gaya wa manzon Allah inda zai yi, Allah ai ya san manzon Allah ba zai shirka ba, amma dai saboda Allah ya gaya maka ba zai ragar ma kowa ba, ya faro maganan daga kan manzonsa. Yaya za a yi kai a ce ka yi tarayya ma Allah, Allah ya barka? Manzanninsa da ya jero su, ina jin a cikin suratul an'am, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Haka ne ko? Inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Isaqa wa Yaquba kullan hadaina wa min dhurriyyatihi wa nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Sai ce dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walau ashraku. Duka wannan tawagar annabawan, shi fa Annabi Ibrahim shi kaɗansa Allah ya ce wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna ai addahunna. Allah ya ce Ubangiji ya jarabci Annabi Ibrahim. Allah ya ce Annabi Ibrahim ya ci jarrabawan duka. Duka waɗannan manzanni Allah ya ce walau ashraku, da za su yi tarayya ma Allah, la habita anhum ma kanu ya'malun, duk aikin da suka yi Allah ya ce da ya ɓaci. Jama'a kuna fahimta? Idan kamar Annabi Ibrahim da waɗannan annabawa aikin da suka yi, idan suka yi shirka za a ce aikin ya ɓaci, to kai ka duba irin aikinka, wata sallar sai an yi raka'a biyu ma kake biyo bayanta, aikinka zai saura? To wannan yana daga cikin abu da yawa daga cikin musulmai ba su ankara da shi ba. Ba ibadar ce kawai matsala ba, kaɗaita Allah da bauta a cikin ibada. Ya zama rayuwarka ka zama mai kaɗaita Allah a ƙudirinka, abin da ka ƙudurce, tawakkalinka, imaninka, samunka, rashinka, duka ka kaɗaita Allah. In za ka shekara 1000, duk sallar da za a yi da kai ake kuma a sahun gaba kake yi, amma in matsala ta taso maka za ka tafi wajen boka ko wani abu da yake na shirka, to wannan sallolin da kake aikin banza kake, aikin banza kake, ba zai amfane ka ba. Wannan masifan ta rayuwar duniya ta sa da yawa daga cikin mutanenmu waɗansu suka shiga ƙungiyoyin tsafi saboda waɗansu bukatunsu irin na rayuwar duniya. Abu na biyu sai ya ce mishi, ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin, in taku, ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min kardalin, na'am, fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun kabir. Yace mishi kuma ɗana ka sani, domin alaƙar bawa da Allah na biyu bayan kai bawansa ne, ka gamsu kai bawansa ne, kuma za ka kaɗaita shi da bauta, to shine kuma ka zama kai mai tsoron Allah ne, ka zama kai mai tsoron Allah ne, kana kiyaye Ubangijinka. Ihfazillah ya faska. Ya bunayya, ya ce mishi ya ɗana, innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah. Ka sani duk abin da zaka aikata na alkhairi ko na sharri, idan wannan aikin daidai da ƙwayar komayya ne, ƙwayar zarra, Fatakun fi sakratin, kuma wannan aikin alkhairi ko sharrin ka aikata shi a cikin kurman dutse, aw fi samawat, ko ka haura sammai ka yi inda ba wadda zai ganka, aw fil ardi, ko ka huda ƙasa ka shiga ka yi, ya ati biha Allah, Allah zai zo ma da aikin ka ranar alkiyama. Allah zai zo ma da aikin ka ranar alkiyama. Ka sani Allah baya duba kalanmu in zai yi mu'amala da mu, baya duba wannan fari ne ko wannan baki ne, baya duba wannan dogo ne ko wannan gajere ne, baya duba wannan balarabe ne ko ba ajame ne, baya duba wannan dan wani ƙasa ne, wannan dan wani ƙasa ne. Abin da yake dubawa shine tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Kai ne kake bambance alaƙarka da mutane ta hanyar rigunansu ko motocinsu. Kai ne kake bambance alaƙarka da mutane ta hanyar 'yan garinku da waɗanda ba 'yan garinku ba. Amma Ubangiji alaƙarsa da mu tsoron Allahnmu yake dubawa. Ya ce mishi, ɗana ka sani, innaha in taku misqala habbatin min kardalin, duk abin da za ka aikata mai kyau ko mai muni, in daidai da ƙwayar komayya ka aikata, fatakun fi sakratin, kuma wannan aikin saboda kar mutane su gani, ka je ka samu cikin wani dutse ka aikata, aw fi samawati, ko kuma cikin sammai, aw fil ardi, ko ka shiga cikin ƙasai, ya ati bi Allah, Allah zai zo maka da aikinka. Inna Allah latifun kabir, Allah zai zo maka da aikinka. A wata aya Allah ya ce wa ma takunu fi sha'ani, Allah ya ce ba za ka samu kanka a cikin wani sha'ani ba. A ce wani biki ya taso, za a yi aure, za a yi wani gagarumin al'amari. Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin, Allah ya ce kuma ba za ka karanta wani abu cikin alkur'ani ba. Ka samu lokaci cikin dare ka tashi ka ɗauki alkur'ani kana karantawa, ko tsakanin magariba da isha ka samu lokaci kana karanta alkur'ani, ko kana tafiya a motar ka kana karanta alkur'ani. Wala ta'maluna min amalin, kuma ba za ku fara wani aiki da za ku aikata ba. Aikin gona ne, wala ta'maluna min amalin, aikin ofis ne, wala ta'maluna min amalin, aikin wani kamfani ne, wala ta'maluna min amalin, aikin kiwo ne, wala ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan istufiduna fihi. Allah ya ce face muna tattare da ku, muna bin diddigin duk abin da kuke yi, istufiduna fihi, lokacin da kuka kutsa cikin aiki, duk abin da kake yi. Allah ya ce muna halarce, illa kunna alaikum shuhudan. Allah ya ce muna halarce duk abin da kuke yin lokacin da kake karanta alkur'anin, in aya 10 ka karanta, Allah ya ce na sani. Lokacin da kake shirya abin da kake shiryawa, Allah ya ce na sani. To ka zam mai tsoron Allah a duk halin da ka samu kanka, a duk halin da ka samu kanka. Ɗazu ai muke tattaunawa, wani shi yana zaune abinsa a Abuja, idan weekend ya yi zai sayi tiket ma wata ta taso daga jihar su ta zo ta same shi. Idan an gama weekend ta koma gida. Allahu akbar. Ba abin da za ka yi dauɗa ma rayuwarka irin waɗannan munanan ayyuka. Shi ɗan adam idan mai hankali ne, idan mai hankali ne, duk abin da zai yi. Man Bashir, kaga wannan rayuwa da muke ciki? To, jin daɗin da kake yi a Abuja, duk jin daɗin da kake yi a Abuja, idan canjin gwamnati bai tafi da jin daɗinka ba, ritaya zai tafi da jin daɗinka. Idan ritaya bai tafi da jin daɗinka ba, rashin lafiya zai tafi da jin daɗinka. Idan rashin lafiya bai tafi da jin daɗinka ba, kabari zai raba ka da jin daɗin Abuja. Ka bi a hankali kawai. Wannan rayuwa da kake gani kake yi yadda kake so kake fantamawa, ka sayi gida ko ka gina gida irin wadda kake so, ka sayi mota irin motar da kake so, ka ci irin abin da kake so, ka yi rayuwa yadda kake so.
'Ya'yanka su yi makaranta yadda kake so. To duk daren daɗewa, idan yanayin canjin rayuwa bai raba ka da wannan jin daɗin ba, ritaya zai raba ka da wannan jin daɗin. Idan ritaya bai raba ka da jin daɗin nan ba, jinya zai raba ka da jin daɗin. Akwai wadda ya gamu da jinyan, yana gidansa shekaransa 3, duk abin da ake mishi, mutum ne da Allah ya sa mai sha'awa na kiwo. A gidan akwai sashin dabbobinsa da yake kiwatawa, yake gaya ma waɗansu daga cikin 'yan uwa rabonsa da ya leka inda dabbobin suke shekaransa 3, ba a Abuja ba, a cikin gidansa. Idan ma jinya bata raba ka da wannan jin daɗin ba, kabari zai raba ka da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akthiru dhikra hadhimil ladhat, ku yawaita tuna mai katse kowane irin jin daɗi. Wani dawowa zai yi daga ofis, a inda yake tsaye a bakin motan zai yanki jiki ya faɗi, daga inda ya faɗin komai ya ƙare. To wadda kaga zai dinga ɗiban 'ya'yan mutane daga hotel zuwa hotel, wallahi rayuwa ne bai fahimta ba. Ba zai tafi a banza ba, ba zai tafi a banza ba, ba zai tafi a banza ba. Duk abin da za ka aikata, Allah yana ƙididdige wannan ayyukan, sannan kuma za a ma sakamako a kai. Ya ce mishi ka sani duk abin da za ka aikata mai kyau ko mai muni, daidai da ƙwayar zarra, Allah zai zo maka da kayan karanan alkiyama. Ya bunayya, ya ce mishi ya ɗana, aqimis salata, ka tsaye da sallah, ka tsaye da sallah, ba ka yi sallah ba. Da yawan mutanen musallan kawai suke yi. Tsaye da sallah ya shafi kiyaye hatta lokacin sallah. Saboda muhimmancin sallan ya kamata a ce tana cikin shedul ɗinka, kana tune da ita. Yana daga cikin tsaye da sallah iya alwala, ka yi shi yadda shari'a ta ce a yi. Yin sallar, Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ganni nake sallah. Da yawan mutanenmu ibadodin nan gani suka yi ana yi, su ma suke yi. Ita kuma ibada, duk abin da ke alaka da musulunci, ka ɗauka ma kanka ka'ida, in dai wannan abun ba koya kai ba, to insha Allah kuskure kake yi. Yana da wahala wai a ce wani abu ne da ka gan shi kawai kasata kake yi. Dalilin da ya sa Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karatu shi kansa, domin an fara musulunci ne da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ba zai yiwu kai da ka kai ba. Shi yasa wani zai rayu har ya mutu bai iya tada iqama ba. Inda kuma zai tada iqaman, wallahi sai an ce mishi ba daidai ba ne, sai dai in an kau da kai an bar shi. Wannan kiran sallah da kaga ake yi, kar ka taba tsammanin in baka koya ba da ka iya. Tsayuwan sallah koya ake yi, ba zuwa kawai za ka tsaya kamar gola ba. Koya ake yi. Ruku'u koya ake yi, sujuda koya ake yi, yadda ake sa hannu a ƙirji koya ake yi, yadda ake sallama koya ake yi. Ba ganin wani ya zo sallama ya ce assalamu alaikum, in ya zo tsakiya sai ya yi haka, sai ya sake haka. Koya ake yi. Wani in ya gama tahiya sai ya haka. Ba haka ba ne? Haka ne. To da ka samu hakan nan, shi ma kawai wata ran ne ya ga wani yana yi kawai ko a masallacinsu, shi ma sai ya fara, in yi kawai sai ya haka. Saboda haka duk abin da ka san sunansa addini, wallahi koyansa ake yi. Babu wani abun da wai da ka shi ake yi kuma a iya shi, babu shi. Saboda haka ya ce mishi aqimis salata wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Kayi umarni da abu mai kyau, abun da ka sani kai ma ka sanar da wani, kayi umarni a yi.
Wanha anil munkar, ka yi hani daga mummunan abu. Kar ka dinga jin nauyi, kar ka dinga jin nauyi na ma mutane gyara akan addini. Shine mafi alkhairin nusar wanda za ka yi wa ɗan adam. Kar ka dinga jin nauyi na kama mutum gyara akan addini. Domin al'adar mutanenmu yanzu, inda za ka kunna wutan wayanka, touch na wayanka ka kunna kana tafiya, duk wanda ya ce malam wayanka a kunne take, za a gyara maka. Amma in na addini ne sai ga an rasa ya za a gyara wa mutum, ana ta kewayawa. To wayansa in wutan a kunne yake zai hana shi shiga aljanna ne? Bare hana shi ba. Amma in sabon Allah ne, saboda haka umarni ne na Allah, in ka ga mummunan abu, abinda ake so ka yi nasihar ta fiskar da ta dace, ka yi ta cikin hikima da maganganu masu kyau. Wani abu kazan nan ba daidai ba ne, ga yadda yake, ka ankarar da ɗan uwanka. Kar wani ya zo yana wani abu a tsakanin al'umma, abun kuma ba daidai ba ne a kansa ko 'ya'yansa ko rayuwarsa, ku ja baki ku yi shiru. Sai ce wasbir alama asabak, kuma ka yi haƙuri akan abin da zai same ka. Domin duk wanda kuma zai tsiri ma mutane nasiha da musu gyara, to kuma sai ya yi haƙuri. Wani daga inda ka mai wannan gyaran, to ya tsane ka kenan a rayuwa, ya tsane ka kenan. Wani ko sahu ne aka yi na sallah kace gyara sahunka, to zai kulle wannan abun a ransa. Jama'a mun fahimta? Yanzu ka kalli yadda muka zauna a cikin masallaci, wani kafarsa ɗaya a ɗage, wata a kwance, wani a jingine, wani ya dafa, wani ya miƙe kafa. To idan aka zo sallah sai a ce kowa ya sahu, saboda a nuna ma ba ra'ayin wani ake bi ba. Inda sallar ma za a ce a yi ta yadda kowa da ra'ayinsa, to kowa irin tsayuwansa daban da ɗan uwansa. Haka ne ko ba haka ba? To idan za mu yi sallah sai a ce to shikenan, wanda ya dafa ya miƙe, kowa ya miƙe kafansa ya kalli alƙibla, kowa ya tsaya, shikenan sai a yadda shari'a ta ce. To babu dama a ce kai kana yin yadda kake so. Masallaci akwai kafan da ake shiga da shi, akwai kafan da ake fita da shi. In za a shiga akwai addu'ar da ake, in da a fita akwai addu'ar da ake. Saboda haka matuƙar ka ganka a ƙwaryar masallaci, to ba cikin gidanka ba ne. Nan duk abin da ka ga da ka yi a masallaci akwai abun da aka ce in baka sani baka tambaya. Yanzu in na shigo masallaci ina so in yi kaza, yayi zan yi? Za a gaya ma a karatu ga yadda ake yi. Jama'a mun fahimta? Abu na uku shine tsayawa mutum ya tsaye da sallah. As-salatu imaduddin. Abu daga cikin ibada wacce tafi kulla alaka tsakanin bawa da Allah shine sallah. Saboda haka abu na farko na alakarka da Ubangijinka shine kadaita shi da bauta. Abu na biyu, ka zan mai tsoron Allah. Ka zan mai tsoron Allah. Kar tsoron Allahnka ya ƙare a masallaci. Kar tsoron Allahnka ya ƙare a masallaci. Domin dama abubuwa ne guda uku. Malamai suka ce mutumin banza na ƙarshe shine wadda Allah ya halicce shi shi kaɗansa, ya azurta shi, ya mai ji, ya mai gani, ya mai hankali, ya mai dukkan ni'imomin da ya mai, amma kuma ya zo ya haɗa Allah da wani, ya haɗa shi da wadda bai mishi wannan abun ba. Laifi na biyu tsakaninka da mutane 'yan uwanka shine kisan kai. Wato a duk laifi da za ka yi mafi girma in dai tsakaninka da Allah ne, to shine kama Allah tarayya. A kuma mu'amala tsakaninka da mutane, laifin da za ka yi mafi girma a rayuwarka cikin hakkin bayin Allah shine a ce ka kashe wani. Allah ya tsare mu. Abu na uku, a kai karan kanka da kanka, abunda za ka ma kanka na zalunci mafi girma shine zina. Daga ran da kai zina ko wata alaƙa ta shiga tsakaninka da wata na fasikanci ko fajirci, to a musulunci kai ka yarda kai mutumin banza ne. In duk gari suna ma kallon mutumin kirki ne, kai ka dinga ji wa kanka kai mutumin banza ne. Matukar za ka iya zina ko wata mummunar alaka da wata wadda bata halatta gare ka ba, to ka ji ma kanka a cikin mutanen kirki ka fidda kanka, ko da mutane sun sa ka, kai ka ji ma kanka kai mutumin banza ne.
Saboda ka in tsakaninka da Allah ne, me da ka yi mafi girma shine shirka. Idan tsakaninka da mutane wani laifi za ka yi shine mafi muni, shine ka taɓa jinin wani bawan Allah. Idan a kai karan kanka ne, me da ka yi ka zama lalacecce shine a ce ka yi zina. Allah ya tsare mu. Muna roƙon Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya buɗe zuciyarmu game da al'amarin musulunci da imani. Allah ya tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Malam, na san cewa ba so malam ya tsaya a haka ba, amma dama na yi sanarwa tun kafin wannan muhadarar, na ce malam baya wuce lokaci tun kafin ya zo na faɗa. So da haka daidai lokacin sallah ne yanzu, shi yasa ya tsaya a nan. Ubangiji madawayin sarki, kalmomin da ya faɗa muna roƙon Allah ya amfanar da mu da su. Wato jama'a, muhimmancin wa'azi, a ɗan yi haƙuri a zauna da Allah. Muhimmancin wa'azi shine ba ka zo ka kalli mai wa'azin ba, shine ka zo ka ƙaru da abin da zai ƙara maka tsoron Allah. Malam kakka tashi, afwan, akramakallah. Shine ka ƙaru da abin da zai ƙara maka tsoron Allah. In ya zama ka zo ne kawai kai kabbara ka kalli mai wa'azi, kila ka zo ka ga malam, ka ga malam ka wuce, baka samu komai na abin da ya ƙara taɓa maka zuciya domin ka gyara ayyukanka ba, ko ka ƙara tsoron Allah, to ya zamanto babu fa'ida a ciki. Muna roƙon Allah ya amfanar da mu. Allah subhanahu ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Kalma ɗaya ko biyu daga Sheikh Malam Tasi'u, limamin iPent. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya bashi ikon gaya mana wasu kalmomi domin mu ƙaru, sai kuma mu yi addu'a insha Allah mu tashi. A ɗan yi haƙuri kaɗan saboda a lokaci.
To, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kalma ta ita ce Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi. Allah mai da shi masaukin sa lafiya, ya mai da shi cikin iyalinsa lafiya. Abin da ya amfanar da mu, Allah ta'ala ya ba mu ikon saka shi a cikin ayyuka, ya ƙara tsara malam, ya ba shi kariya a cikin rayuwarsa, ya kare mana dukkanin malaman mu na sunna, ya ƙare wasu jagoranci, ya tabbatar da kansa akan dugadiginsa, mu kuma ya ba mu ikon bin sawayensu da kuma kwatantawa a cikin ayyukansu na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allah muna godiya malam Tasu. Muna tare da malam Ishaq, za mu yi zai rufe mana wannan taro da addu'a insha Allah.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allah muna godiya malam Tasu. Muna tare da malam Ishaq, za mu yi zai rufe mana wannan taro da addu'a insha Allah.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allah muna godiya malam Tasu. Muna tare da malam Ishaq, za mu yi zai rufe mana wannan taro da addu'a insha Allah.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allah muna godiya malam Tasu. Muna tare da malam Ishaq, za mu yi zai rufe mana wannan taro da addu'a insha Allah.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allah muna godiya malam Tasu. Muna tare da malam Ishaq, za mu yi zai rufe mana wannan taro da addu'a insha Allah.